Eh, gaskiya ne Binta ta bar Musulunci, amma ba yau ba, ba jiya ba, ba ma wannan shekara ba, tun 1999 ta bar Musulunci. A jiya ne 24 ga watan Nuwamba wasu shafukan Facebook sun wallafa labarin cewa wata mai suna Binta Faruk ta bar Musulunci zuwa Kiristanci, kuma wai ma'aikaciyar gidan talabijin ta NTA ce a Abuja. Shafin Arewa Media ya rubuta cewa yanzu yanzu fitacciyar ma'aikaciyar NTA Abuja Hajiya Binta ta koma Kirista. Yayin da a cikin ƙasa da awa ɗaya wallafar ta samu sama da comment kusan 1,000. Shafin Albijir shi ma ya biyo baya, inda cikin awanni 2 kacal mutane kusan 2,000 suka yi sharhi a labarin. Domin tabbatar da gaskiyar batun, Alƙalanci ta fara bincike, shin wace ce Binta Faruk, kuma ita ce a hoton da ake yaɗawa? Alƙalanci ta gano cewa sunanta tabbas Binta Faruk, kuma ta yi digiri a aikin jarida, sai dai bincike bai samu wata hujja da ke nuna cewa ta yi aiki a NTA Abuja ba. Ma'aikatan NTA Abuja sama da 10 da aka tuntuɓa ba wanda ya santa ko ya taɓa jin sunanta a ofishin. Amma fa an tabbatar da cewa ta taɓa aiki da NTA Yola shekaru sama da 20 da suka gabata. Ga ɗan ƙaramin bayani daga bakin Binta Faruk Jalingo kai tsaye a harshen Turanci.
I got married to Umar Farouk El Kanami the year 1997. And 98 we got a set of twins. And 99 I got converted. I met Jesus Christ and I became a Christian.
Wato dai labari ya sauya, ta bayyana cewa barinta Musulunci ba sabon abu ba ne ba. Ta bar Musulunci tun shekarar 1999, shekara ɗaya bayan ta haifi tagwaye da mijinta ya ƙwace mata. An haifi Binta Faruk Jalingo a barikin sojin Ikeja, wato Lagos, a Afrilun 1969. Ta yi karatun digiri a aikin jarida a Jami'ar Najeriya ta Nsukka. Ta auri Umar Faruk El Kanami a shekarar 1997. Ta haifi tagwaye a 1998, sannan ta bar Musulunci a 1999. A taƙaice, labarin cewa Binta Faruk ta bar Musulunci gaskiya ne, amma ba sabon lamari ba ne ba. Ta bar Musulunci ne tun shekaru 29 da suka gabata, ba a shekarar 2025 da ake yaɗawa yanzu ba. Saboda haka labarin da ke yawo yanzu ba sabon abu ba ne ba, tsohon lamari ne da aka fitar da shi a matsayin sabon labari. Ku ci gaba da bibiyar kafar tantance labarai, bin diddigi da bincike ta Alƙalanci a www.alƙalanci.com domin kare kanku daga labaran ƙarya.